Na gaida kowa da kowa bisa ga matsayin da Allah ya bashi ko kuwa Allah ya baki. Abun da ina so mu yi magana kai shine me kana yi ko kuwa me kina yi duk lokacin da kin gani ko kuwa ka gani weakness na ɗan uwanka, wato inda ɗan uwanka yana kasawa. Mun san kowa yana da weakness a cikin nashi rayuwa. Babu mutum in, babu ɗan adam in wanda bai da kasawa. Amma duk time da ka gan kasawan mutum, mene kana yi? Mafi yawan mu, inda za mu faɗa gaskiya a cikin tafiyan da muna ciki yanzun nan, we are good in inda duk time da mun ga weakness na mutum, mutum yana yin abun da ba kyau, sai mu je muna ta yaɗa maganganun banza akan mutum a cikin anguwa ko kuwa a cikin gari ko kuwa a wurin aiki. Duk time da na ga weakness na ɗan uwana, maimakon in kira shi, in gaya mishi, in ba shi shawara a asirce, wane abun da kana yi nan fa bai da kyau, a wane duk mene kana yin wannan abun? Kagan zan ji fit nashi sai in ba shi shawara. Amma mu da zara mun ga inda ɗan uwanmu yana kasawa, mun samu abun magana. Sai mu ta baza suna mutum a cikin anguwa ko kuwa a wurin aiki. Ha, wane baka san wane ba, halin wancan kaza kaza. Laifi ne, bai da kyau. Bible ya ce a cikin littafin Galantiyawa Sura 6, Paul ya yi warning namu, ya ce duk time da mun ga ɗan uwanmu yana yin abun da bai da kyau, mun da muna cikin ruhu, sai mu komo da shi a kan hanya da tawali'u. Mun gani? Babu mutum da bai da weakness, amma kar ka ringa focus akan duba weakness na mutum sannan kana ringa yaɗawa cikin anguwa. Bai da kyau. Allah baya jin daɗin shi. Duk time da ka gan inda mutum yana yin kuskure, yana yin abun da ba kyau, ka kira shi ka ba shi shawara. Wane abun da kana yin nan ba kyau, shine ka taimake shi. Amma yaɗawa ka je ka ta hira da shi, ba ka taimake shi ba. Sannan Allah kuma baya jin daɗin haka. Amma duk time da ka ga mutum ya kasa, tunda kowa yana da weakness, kai mai duba weakness na mutum, kai ma kana da weakness. Don shi ne a cikin littafin Matthew Sura 7 daga 1, daga verse 1 in kasa in, Yesu ya yi warning namu a wuri akan cewa duk me muna focusing duba gungumin da idon mutum, mu kuma ba mu duba namu ba. Ya ce kai munafiki, sai ka fara cire naka don ka ga mai kyau ka cire ma ɗan uwanka. Littafin Matthew Sura 7 daga aya 1 ka karanta ko kuwa ki karanta. In mun yi haka Allah zai ji daɗi. Ballen da ma Allah baya so ka yi focusing akan duba weakness na mutum. Ya fi son ka yi focusing akan inda kai kana kasawa sai ka yi amending ne. Shi ne abun da ana so da mu. Duk time da mun ga mutum yana kasawa, maimakon mu je muna yaɗa sunan shi a gari, mu kira wancan a asirce, mu je mu same shi da laushin murya da wayo sai kana ba shi shawara. Shi ne in ka yi haka ka taimake shi. Amma duk time da sai mu ringa bazawa cikin gari, muna bazawa a wurin aiki inda mutum yana kasawa, to Allah baya jin daɗin haka. Shi ne abun da ana so da mu. Allah ya sa ma kalmansa albarka cikin zuciyarmu a cikin sunan Yesu. Thank you, thank you. Na gode. Za ka yi ka yi subscribing na channel nan for more videos. Thank you.